Ko wani bawan Allah da aka bashi shinkafa mudu 10, a gabana ya kama kuka, ya kama kuka, ya fashe da shi. Shinkafa mudu 10 irin na nan, ba na arewa ba, a nan Kaduna Road, ya tsuguna ya kama kuka. Mutane suna cikin wani hali. Duk wanda ke da halin da zai taimaka wa mutane da abinci a wannan wata mai albarka, ya taimaka. Babu lokacin da sadaka ta abinci take da lada kamar wannan lokacin. Wanda zai iya ba da buhu ɗaya ya bayar, wanda zai iya ba da mudu 10 ya bayar, wanda zai iya ba da rabin buhu ya bayar, wanda zai iya siyan buhu 20 ya siya ya bayar, wanda zai iya ba da buhu 10 ya bayar, wanda zai iya ba gwargwadon abin da zaka iya bayarwa na abinci, ka taimaka wa mutane. Kaga abin da Allah zai ma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana yawan kyauta, ajwadan nas, wato ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Babu lokacin da yake kyauta kamar wata azumin watan Ramadan. Balle kuma a wannan hali da ake ciki, kowa ya je ya yalwata wa mutane daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Daga cikin mafi girman sadaka akwai sadaka ta wajibi kamar zakka ko kafara. Daga cikin nau'uka na sadaka akwai zikiri kamar tasbihi, takbiri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الكرام، yana daga cikin fallar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana da ya sanya mu muke shirin tunkarar watan Ramadan. Wannan ba ƙaramar falala ba ce. A lokacin da da yawa daga cikin waɗanda muka azumci wannan wata a bara da su, bana ba za mu yi da su ba. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa sun cika da imani. Ko a cikin satin nan an samu rashe-rashe rashe-rashe na 'yan uwa. Wancan satin da ya gabata, Alhaji Dan Birni, muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Wannan satin babba na Fabdal ko Bulama House, muna fata shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Ko jiya an ce wani matashi ya fita kasuwa, wasu azzalumai sun shaƙe shi a hotel sun kashe shi. Shi ma bai tsammanin cewa ba za a yi azumi da shi ba. Amma mu gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mu, duk da ba mu kai ba, mu ma ba mu san wane ne za a yi da shi ba, wane ne ba za a yi da shi ba. Amma dai mun halarci juma'ar da daga ita sai watan Ramadan. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu ga watan Ramadan, kuma muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu ga bautar da ke cikinsa. Wanda suka gabace mu daga iyaye da ƴan uwa da abokan kasuwa a cikin wannan shekara, wannan shekara ta zo da ibtila'i da yawa. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya zama kafara gaba ɗaya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata makwancin su. Mu ma kuma idan namu zuwan ya zo, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ƴan uwa masu albarka, daga cikin alamar cewa Ubangiji subhanahu wataala ya datar da kai a matsayinka na bawa a wannan wata da yake tunkarowa, ya zamo kana ƙoƙarin shirye-shiryen ayyuka na gari, ya zamo kana shirye-shiryen ayyukan da za su ɗaukaka maka darajarka a gurin Ubangiji, ya zamo kana tunani a cikin ranka, menene zan yi a cikin wannan wata mai albarka da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kankare mun zunubaina? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisu. Ɗan uwa, watan Ramadana wata tasha ce da ake tsayawa duk shekara. Masu imani a wannan wata suke samun guziri na imani da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, kutiba alaikumus siyamu Kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato ya ku wanda kuka imani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta muku azumi kamar yadda aka rubuta wa al'umman da suka gabace ku. Me dalili? La'allakum tattaqun. Kowannen azumin zai sa a samu takwa. Yanayi na azumi yanayi ne da ake samun nutsuwa, ake samun yawan karatun Alƙur'ani, ake samun nisantar manya-manyan zunubai, ake samun ragewa shaye-shaye, ake samun raguwar yawace-yawace. Da haka wannan wata tasha ce ta rabon alkhairi, mai rabo ya samu, mara rabo ya rasa. Kuma mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duba da al'ummun da suka gabace mu, an sa wa rayuwarmu albarka ne da irin waɗannan kwanakin da ake ruɓanya mana aiki ninkin ba ninkin. Na haka idan ka dage, ka farauta, ka samu, sai ka je ranar lahira da babban rabo. Ka yi rayuwarka shekara 60, amma a cikin al'ummun baya wanda ya shekara 5,000 sai ka zo ka fi shi lada, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa maka albarka da irin waɗannan kwanaki masu albarka, wanda su ne za su ruɓanya maka, su ninninka maka ayyukanka na shekaru masu yawa. Idan ba haka ba, to a lahira sai dai ka ga wasu suna samun rabo. To mu yi ƙoƙari mu samu abin da muka samu. Daga cikin mafi girman ayyukan da salihan bayi suke ƙoƙarin farauta a watan Ramadan shine azumin watan Ramadan. Babban abin da zai sauƙaƙa maka nauyin azumin nan shine ka tuna cewa wannan azumin azumi ne daga cikin farillai na musulunci. Kana saukewa ne wani rukuni daga cikin rukunan musulunci wanda bai gaza sallah ba, bai gaza aikin hajji ba, bai gaza zakka ba. Kuma abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta ya fi soyuwa a gurinsa fiye da nafila, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisul qudusi: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu ilayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci a gare ni ba da wani abu da na fi so fiye da abin da na farlanta masa. ‘Yan uwa masu albarka, ibada ta azumi da muke tunkara tana buƙatuwa zuwa ga dukkan nau'i na haƙuri. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya keɓe ta da cewa Ubangiji subhanahu wataala zai saka wa masu azumi ladansu bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan aikin ɗan adam Ubangiji subhanahu wata'ala yana ninka masa sau 10, sannan zuwa ninki 700. Sai dai azumi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce azumi nawa ne kuma ni nake ba da ladansa. Annabi Muhammad ya ce kullu amali bani adam yudha'afu, kowanne aikin ɗan adam ana ninninka shi. Alhasanatu ashru amsaliha, lada ɗaya za a ninka sau 10, ila sab'imi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Qala Allah, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illa sauma, sai dai azumi. Fa innahu li, azumi nawa ne inji Ubangiji, wa ana ajzi bihi, ni zan saka da shi. Me yasa? Ubangiji ya ce yada'u shahawatahu, dan adam zai bar sha'awarsa, wa ta'amahu, da abincinsa, min ajli, saboda ni. Daga cikin ayyukan da ake rigegeniya a cikin wannan wata mai albarka akwai qiyamul laili, wato sallolin nan da ake yi na qiyamul laili, wanda musulmi suna taruwa su yi su a matsayin tarawihi ko kuma tahajjudi a ƙarshen azumi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, sannan yana mai neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala, an kankare masa abin da ya gabata daga zunubansa. Man qama ramadana, wanda ya tsaya ya sallaci watan Ramadan, ya sallaci watan Ramadan imanan, yana mai imani. Me ya ma'ana yana mai imani? Yana mai imani da cewa wannan ibada ce yake yi don neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wahtisaban, yana mai kwaɗayin lada.
Ba dan yayi ba, ba dan riya ba, ba dan kada a ce ba na yi ba, to ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a kankare masa abin da ya gabata daga zunubansa. A wata ruwa da ya ce, wa man qama ma'al imam, wanda ya tashi ta wanda ya tsaya tare da limami, hatta yansarifa, har limami ya sallame, kutiba lahu qiyamu lailatin, za a rubuta masa kamar ya tsaya ne a wannan dare gaba ɗaya. Wato wanda bayan liman ya yi sallar isha ya ci gaba da sallah, ya bi shi har ya sallame, to za a rubuta masa kamar wannan watan gaba ɗaya sallah yake. Allah ya karɓa mana ayyukan. Ibn Rajab ya ce, ka sani ya kai mumuni, wa'alam anna al-mu'mina yajtami'u lahu fi shahr Ramadan jihadani. Lallai mumuni a watan Ramadan yana samun jihadi guda biyu: jihadun bin nahari ala siyam, jihadi da rana na azumi, tun da safen mutum ya zauna bai ci ba, bai sha ba har dare. Wa jihadun bil laili ala qiyam, da kuma jihadi na biyu na daddare, shine jihadi na sallah. Yace faman jama'a baina hadaini aljihadaini, wanda ya hada wannan jihadin guda biyu, wa waffa bi huquqihima, kuma ya cika haƙƙin su, wa sabara alaihima, ya haƙuri da su, wuffiya ajrahu bi ghairi hisab, su ne wanda za a ba su ladansa a lahira ba tare da hisabi ba. Allah ya saka mu a cikin su. Allah ya sa mu rabauci wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mu dage da ibada a ciki kamar muna da tabbacin wannan shine watan Ramadana na ƙarshe. Yanzu da za a gaya maka a ce wannan shine azumin ka na Ramadana na ƙarshe, a ce ka sani, wata irin dagiya za ka yi? Haka ya kamata ya zama. Annabi Muhammad ya ce, kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil, ka kasance a duniya kamar kai baƙo ne ko ɗan kan tafarki. Fa iza asbahta fala tantaziru al-masa, idan gari ya waye kaka ɗauka daga kai yammaci. Wa idza amsayta fala tantaziru as-sabah, idan gari ya waye kar ka jira yammaci. Da haka a lokacin da ka samu wannan watan, ka dage a ciki kamar kana da tabbacin wani watan ba zai zo ba, dan baka da tabbas. Allah ne ya san wane ne zai ga na baɗi, Allah ne ya san waye ba zai gani ba, Allah ne ya san wane ne ma zai ga Ramadanan yanzu ɗan kwanakin da suka rage, Allah ne ya san kuma wane ne za a gama da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Muna kallon yadda mutuwa take ta mana ɗauki ɗai ɗai, ɗauki ɗai ɗai. Allah ya sa mu cika da imani. Daga cikin ayyukan da ake fafatawa a wannan wata mai albarka akwai yawan karatun Qur'ani. Watan Ramadana wata ne da aka saukar da Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, shahr Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Annabi malaika Jibril alaihi salatu wassalam ya kasance yana haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowace rana a watan Ramadan, fa yudarisuhu alqur'ana, wato sukan yi mudarasa ta alqur'ani. Wannan ne yasa zaka ga watan Ramadan sai malamai suke ƙoƙarin dagewa da buɗe gurare na me, na karatun Alƙur'ani, majalis na tafsiri. Madadin a zauna da yamma gulmace gulmace abinda zai ɓata azumi, sai duka unguwoyi da masallatai a watan Ramadana sai ga an buɗe majalisai na tafsiri. To ka yi ƙoƙari ka halarci wannan alkhairi. Watan Ramadana watan yana Alƙur'ani, ya dace musulmi a ce ka samu al'aƙalla sauka ɗaya a watan Ramadan. Ƙaranci kenan a ce kullum ka karanta izo 2. Kuma idan za ka raba a sallah biyar, kowace sallah ka karanta shafi 4, bayan asuba shafi 4, bayan azahar shafi 4, bayan la'asar 4, bayan magariba 4, bayan isha 4, ka samu izo 2. To da za ka dage da wannan kullum, aƙalla a kwana 30 za ka samu me? Za ka samu sauka guda ɗaya aƙalla kenan. Ya kamata a ce kai biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka. Wata ne na karatun Alƙur'ani. Daga cikin ayyukan da ya kamata salihan bayi suke ƙoƙari a wannan watan Ramadana shine sadaka da kyauta, musamman wannan hali da ake ciki.
Mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin buƙata. Idan kana so ka ga halin da mutane suke ciki a wannan wata, ka dubi wani bawan Allah na can ƙasa wanda yake siyan shinkafa gwangwani ɗaya, ka ɗauki buhu ɗaya ka bashi. Buhu ɗaya, wanda ka sani baya tsammani, ba shi da hanya, wanda yake siyan gwangwani ɗaya, ka samu buhu ɗaya ka bashi. Nawa ne a cikinmu nan suke samun kuɗin buhu ɗaya a rana na shinkafa duk da tsadarta? Nawa ne a cikinmu suke samun kuɗin shinkafa buhu 10 a rana ɗaya duk da tsadarta? Wata ran ka dubi wani wanda yake siyan gwangwani huɗu, ka bashi buhu ɗaya, wallahi sai kuka. Akwai wani bawan Allah da aka bashi shinkafa mudu 10 a gabana ya kama kuka, ya kama kuka, ya fashe da shi. Shinkafa mudu 10 irin na nan, ba na arewa ba, a nan Kaduna Road, tsuguna ya kama kuka. Mutane suna cikin wani hali. Duk wanda ke da halin da zai taimaka wa mutane da abinci a wannan wata mai albarka, ya taimaka. Babu lokacin da sadaka ta abinci take da lada kamar wannan lokacin. Wanda zai iya ba da buhu ɗaya ya bayar, wanda zai iya ba da buhu 10 ya bayar, wanda zai iya ba da rabin buhu ya bayar, wanda zai iya siyan buhu 20 ya siya ya bayar, wanda zai iya ba da buhu 10 ya bayar, wanda zai iya ba gwargwadon abin da zaka iya bayarwa na abinci, ka taimaka wa mutane. Kaga abin da Allah zai ma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana yawan kyauta, ajwadan nas, wato ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Babu lokacin da yake kyauta kamar wata azumin watan Ramadan. Balle kuma a wannan hali da ake ciki, kowa ya je ya yalwata wa mutane daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Daga cikin mafi girman sadaka akwai sadaka ta wajibi kamar zakka ko kafara. Daga cikin nau'uka na sadaka akwai zikiri kamar tasbihi, takbiri, tahlili, wanda ba zai iya ba a wannan lokacin da Allah ya jarrabe mu a kasuwa. Har a cikin mu nan Allah ya jarrabe mu da yawa sun gagari ci da iyalansu a waɗannan kwanaki da muke ciki. Wannan matsi da Allah ya jarrabe mu da shi a wannan guri, da yawa abinci ya gagare su, kuɗin cefane ya gagare su, kai wasu ma sun rasa abinci da sai abinci su ci a cikin su. To wannan dama ce na mu taimaka, mu yalwata, mu nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala da abin da Allah ya ba mu. Masu ƙarfi a cikin mu su taimaka wa marasa shi, a taimaka wa mutane da abinci na kusa da na nesa. Babu abin da ya fi lada a wannan lokacin. Kai, a wannan lokacin da mutum ya ba da zakka ta kuɗi, gwanda ya sai abinci ya ba wa mutane. Allah ya karɓa mana. Daga cikin ayyukan da ake ƙoƙari, magabata suke ƙoƙari a wannan wata mai albarka, akwai addu'a. Kathratu du'a, yawan addu'a a wannan wata. Ubangiji subhanahu wataala ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Idan bayinka suka tambaye ni a kare a kaina, Ubangiji ce ka ce ina kusa. Ubangiji ya ce, ya Annabi Muhammad, ka ce wa bayi ina kusa, ujibu da'awatad da'i idza da'a, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Kuma wannan aya Ubangiji subhanahu wataala ya biyo bayan ayoyin watan azumi da su. Ibn Ashur ya ce a cikin waɗannan ayoyi akwai ishara cewa lallai watan azumi wata ne na amsa addu'a. Watan Ramadan yana daga cikin guraren da ake kyautata zato in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai amsa. To mu roƙi Allah, mu dage da addu'a akan jarrabawoyin da Allah ya jarrabe mu da su a ƙasa gaba ɗaya na tsadar rayuwa. Sannan mu dage da roƙon Allah a wannan wata mai albarka irin jarrabawoyin da Allah ya jarrabe mu da su a wannan kasuwa gaba ɗaya. Kowa ya koma ga Allah, ai ta addu'a.
Ai ta roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne. Da'awatu sa'im, addu'ar mai azumi, wa da'awatul mazlum, da addu'ar wanda aka zalunta, wa da'awatul musafir, da kuma addu'ar wa matafi. To mu dage da addu'a. Daga cikin ayyukan da magabata suke ƙoƙari a wannan wata na Ramadan akwai gyara zukata daga hassada da ƙyashi da shakka da riya da munafunci. A gyara zukata, mu gyara abin da ke tsakaninmu, mu gyara abin da ke tsakaninmu na ƙiyayya, mu gyara abin da ke tsakaninmu na hassada, mu gyara abin da ke tsakaninmu na riya. Duniyar ma guda nawa ce? Ba abin da zai rage sai kyawawan ayyuka da kyakkyawar zuciya. Yawma la yanfa'u malun wala banun, me yake amfani? Illa man atallaha biqalbin salim. Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan uwa masu albarka, mu kiyaye azumin mu a wannan wata mai albarka daga abin da ke lalata shi na haramci, na abubuwa na haramci da na ɓata lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amalu bihi, wanda bai bar zance na zir da aiki da shi ba, wal jahal, da zance na jahilci, falaysa lillahi hajjatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya buƙatar ma ya daina cin abinci in dai ba za ka daina zancen banza ba, ba za ka daina gulma ba, ba za ka daina giba ba, ba za ka daina annamimanci ba, ba za ka daina kallace-kallacen banza a wayarka ba da raye-raye da kallace-kallacen abubuwa na fasikanci, to ka ci gaba da cin abinci kawai. In ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ma baya buƙatar ka daina ci, ka ci gaba da ci in dai ba za ka bar waɗancan ba. Magabata sun kasance idan wannan wata ya zo suna kallazumci masallaci, suna cewa me yasa muke zama? Nahfazu sawmana, saboda suna cewa saboda mu tseratar da azumin mu, wala naktabu ahadan, ba sai mun yi gibar kowa ba, ba sai mun yi annamimanci da kowa ba. Ɗan uwa masu albarka, watan da muke tunkara wata ne ɗan kaɗan. Ubangiji ya ce ayyaman ma'dudat, ‘yan kwanaki ne ‘yan kaɗan. Mu yi ƙoƙari mu amfane su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya dace da mu. Kamar da muka faɗa a farkon huɗuba, wata sabuwar jarabawa ta zo, kamar da na buɗe da ita, wani matashi da wasu suka kira shi a hotel, ya je kai musu kuɗi kuma suka hallaka shi. Dama wannan ya faffara a baya, to amma kamar an manta saboda yanayin da ake ciki. Na haka muna tunatarwa da kowa ya yi ƙoƙari ya kare rayuwarsa, kuma ya kare dukiyar mutane ko dukiyarsa da ke hannunsa. Kada a kira ka wani gida da baka sani ba, ko wani hotel, ko wani guri keɓantacce, saboda wannan jarrabawa da muka shiga. To yanzu za su yi mambannata, za su yi amfani da wannan dama gurin kiranka wani guri keɓantacce. To kowa sai ya san abin da yake gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Matasa, matasa a kiyaye, musamman matasa. Dattijan mu dama sun riga sun san wannan ilimin tun a baya. To matasa, kun ji, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Shi kuma muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa. Kuma duk waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya waɗannan kwanaki duka mun yi musu addu'a farkon huɗuba, kuma muna sake musu addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu, ya sada mu da wannan wata mai albarka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ibadan mu, ya Ubangiji, muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi, ya Ubangiji, muna tawassuli da duka sallolin, ya Ubangiji, muna tawassuli da sadakan mu da zakkan mu da aikin haji. Ya Ubangiji, ka ɗauke mana dukkan wani bala'i, dukkan wata masifa, dukkan wata jarrabawa da Allah ya jarrabe mu da ita a cikin waɗannan kwanaki. Ya Ubangiji, ka ɗora hannun mu akan alkhairi. Ya Ubangiji, ka riko da hannun jagororin mu zuwa abin da yake daidai. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.